Kuma nazari akan wannan aya ɗin, to da za mu ɗauke dukkan rabe-raben da ke tsakaninmu. Ku yadda da ni akan cewa waɗannan rabe-rabe da suke samu mu, waɗanda suke ta'addaban mu, rabe-rabe bambanci ba matsala ba ne. Saboda wata aya Allah ya ce don haka ma ya halicce mu. Saboda a cikin sabanin harshen mu, a cikin sabanin fuskokin mu, a cikin sabanin mu daban-daban akwai ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba za ka ce hangen mu ya zama guda ɗaya ba. A lokacin muna makaranta a kafin shekaru da yawa, wani malami ya taɓa shigo, ban manta ba, so ɗaya gaya mana wannan abu bai maimaita ba, amma saboda ƙarfin abu ban manta kowace kalma ba. Sannan kuma idan na fara, idan na nakalto shi, na kan tuna yadda yake tsaye, ba na kan tuna kayan da ya sa da irin yadda ya shiga yake mana wannan bayani. Yana ce mana mutumin Sudan ne, yana ce mana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a lokacin khalifa na biyu, lokacin annabi na nan, amma a lokacin Umar bin Khattab, sai ya ji wani mutum, da ya ji mutum yana karanta Alqur'ani, sai ya ci wuya, sai ya tafi da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce mishi, ya Rasulullah, na ji shi yana karanta Qur'ani ba daidai ba, bayan da kai ka karanta da shi ba. Sai ya ce shi ya karanta سبح اسم ربك الأعلى عليه الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه har zuwa ƙarshe. Shi kuma abin da ya koya, sai bayan shi wancan ya karanta, ya ce to kai kuma karanta da ka ya ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qadara fahada wallazi akhraja al-mar'a har zuwa ƙarshe. Sai ya ce to da yadda ya karanta haka Allah ya saukar, yadda ya karanta haka Allah ya saukar. Daga nan ba ƙara jin wannan sabanin ba, saboda akwai sabanin karatoci da kira'o'i. Malamai sun zaɓi guda bakwai daga cikin kira'o'i masu yawa. Akwai wanda mu a nan ƙasar Hausa akwai Hausa, akwai wasu waɗanda suka zo suka yi karatun Alƙur'ani yanzu a wannan wurin da harshen wasu suke. Shi ne wanda muke koya a makarantun allo, harshen wasu. To saboda haka nan kuma akwai harshen Hausa, wanda kuma idan ka je irin wani musabaƙoƙi ko makarantun islamiyyu ko 'yan zamani suka koyi karatu su na zamani ne yanzu, shi kuma shi za su da shi za su karanta Alƙur'ani.